Inyas a cikin littafinsa a rubuce, sai ya ce musu, sai annabi ya ce musu, ƙulu, ku ce, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, har zuwa ƙarshe. Wallahi wannan salatin ya kawo, wannan salatin ya kawo, kuma har zuwa ƙarshen tafsirin ayar bai kawo salatul fatihin ba a wajen, saboda ai shi ba mahaukaci ba ne irin wannan yaron. Domin tun da Annabi sallama ya ce Allah ne ya ce a mai salati, sai aka tambayi annabin aka ce yaya za a ma salatin, sai ya ce ga yanda za a mai salatin. To a wannan bigiran duk abin da ka kawo an san baka da hankali in dai ba na annabin ka kawo a wajen ba. Amma da cewa kai da ka iya ma annabi salati, akwai wasu wanda suka kirkiro salati suka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallama, sai mu duba ingancin abin da ka faɗa ko rashin inganci. Amma batun ka zo ka ce falala, to nan ne fa maganan take. Ya da ka yi da sahabban annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam? In ka ɗauko hadithin Abu Humaidin Sa'idi wanda Imam al-Bukhari ya fitar cikin littafinsa, Abu Humaid yake cewa lokacin da ayan nan ta sauka, aka zo aka samu annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, aka ce masa, ya annabin Allah, mun san yadda za mu ma salati, mun san yadda za mu ma sallama, amma yaya za mu ma salati? Nabi sallama ya ce musu, ƙulu, ku ce. Sai ya karanto wannan salati, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima, ko kuma a wancan riwayan, Allahumma salli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi. Hadithin Abu Humayd Sa'idi kenan ya kawo wannan, kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, har zuwa ƙarshe. Abin da ya kawo masa kenan, yace ku ce. Yanzu tun daga nan, tun da annabi ya ce ku ce, abu biyu za mu lura da shi a wannan hadithin. Na farko, shi Abu Humaidin Sa'idi bai jin larabci ne, bai san daraja da kimar annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba ne, bai san yadda zai hada wasu kalmomi ya yi annabi sallallahu alaihi wasallama salati ba ne. Yazo ya ce yaya za a maka? A fahimtar mutum da ya zo sama da bai ce masa ya za a maka, me muke fahimta? Kenan ibada ce salatin, ko ba ba ne? Kenan salatin ibada, salatin ibada ne. Amin. Domin inda ba ibada ba ne, da ya san da zai haɗa abin, ai yana addu'a ko ba yi? Yana addu'a, yana addu'a. Amma da yake a nan ya fahimci Allah ya ce a yi salatin, to sai fahimci cewa lallai fa abin ibada ne, umarni ne daga Allah. Al'amuru yaqtadi wujub. Idan Allah subhanahu wa ta'ala yayi umarni, ko annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama yayi umarni, wannan umarni wajibi ne, sai in an samu abin da ya kauda shi daga wajibci. To ya fahimci tun da wajibci ne, abin ibada ne. Ya ce to ya za a yi ibada? Domin asalin ibada shine at-tawaqquf. Al-asl fil ibadati at-tawaqquf. In ibada ne, in ibada ce, to da ka ja ka tsaya ne, ba za ka yi ba sai an ce ka yi. To yanzu ya fahimci cewa salati ma annabi sallama ibada ce, shi yasa shi bai kirkiro ta sayi ba. Sai ya ce yaya za a yi? Gaba ta biyu, annabi sallama dai ya ce masa, ka je ka yi mun salati ma duk wanda ka yi. Amma sai ya ce ƙulu, ku ci. Sai ya gaya masa. Kenan yanzu abin da annabin ya faɗa shi ya kamata faɗa. Kuma duk abin da za a je a yayi mu a faɗi bai kai wanda sautin da labban annabi sallama da harshensa suka furta ba. Dukkan salati kai, ko cewa kawai Allahumma salli ala Muhammad ya shiru, duk yabon da daka kawo bai kai wannan Allahumma salli ala Muhammad ɗin daraja ba. Zai kai shi ba, ba zai kai shi ba. Wallahi ba zai kai shi ba. Don haka maganar banza ce ka fifita wani akan Abu Humaidin Sa'idi. Gashi nan annabi salama ya ce ku ce.
Haka ne in ka zo ka same shi kuma in suna karatu ce maka wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma ai ba ƙarya ba ne. Mafi ficin shiriya, mafi alkhairin shiriya babu kamar shiriyan wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ainihin kan ba musu. To sai ga ɗaya daga cikin sahabbansa, Ka'ab bin al-Ujra, lokacin da ya gamu da Abdurrahman bin Abi Layla, Abdurrahman bin Abi Layla yake cewa Ka'ab bin al-Ujra ya gamu da ni, sai yake cewa shin ala uhudi laka hadiyya, shin baka so in baka wata kyauta wanda na jiyo sami'tu min annabi sallama aw sami'tu min rasul sallama, wanda na jiyo ta daga annabi sallama, baka so in maka wannan kyautar? Qala bala ahdi hali, ya ce ina so ka mun wannan kyautar. Shine fa sai ya ce mun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama, kaji fa ya ce mun tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, da muka tambayi annabi cewa arafna salata assalamu alaik, mun san yanda za a maka sallama, wa kaifa nusalli alaik, amma kuma to ya za mu maka salati? Sai ya ce masa qulu, ku ce. Sai ya sake ga masa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, har zuwa ƙarshe. Wanda in ka koma wancan littafin malamin sun da ya kawo salatin, sai ke cewa an sanya Annabi Ibrahim a cikin salatin tare da cewa Annabi sallama ya fi Annabi Ibrahim daraja da falala da ɗaukaka, kuma haka ne, wannan ba saɓani. Ya ce to amma me yasa aka kwatanta abin da ake so annabi ya samu daga wajen Allah da kuma Annabi Ibrahim? Sai ce dalili shine saboda Annabi Ibrahim shi ya gina ɗakin Ka'aba, na biyu kuma shi ya kirayi mutane zuwa ga aikin haji, sa'annan kuma ya mana addu'o'i na alkhairi al'ummar Annabi sallama. Ya ce to wannan shi yasa ya cancanci a sa shi a cikin abin da ake roƙa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan abin ka faɗa abin nan ai ba baƙo ba ne. Me yasa bai zama baƙo ba? Shi annabin sallallahu alaihi wasallama karan kansa ce masa aka yi ya bi tafarki Annabi Ibrahim. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan. Ko ba haka ba ne? Sai muka maka wahayi cewa lallai ka bi tafarkin Annabi Ibrahim. Inda Annabi sallama, Annabi Ibrahim alaihi salam bai kai a sashi a cikin salatin ba, ba da a ce Annabi Muhammad yayi koyi da tafarkin sa ba na tauhidi. Ko ba haka ba ne? A tauhidi aka ce ya bi tafarkin Annabi Ibrahim. Don haka an gwama shi a salati, shi malamin su abin da ya tabbatar kenan. Kaga inda wancan salatin daidai take da na Annabi sallama, da ita ya kamata ya kawo, tun da Allah ne ya ce a yi ma Annabi sallama salati. To ganan Ka'ab bin al-Ujra abin da ya faɗi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya gaya musu. Kai ba shi ba, Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma abin da ya faɗa kenan a riwaya ta Bukhari. Duk wannan hadisan fa Imam al-Bukhari shi da su. Yake cewa mun samu nasara muka ce masa hadha taslim, wannan sallamar mun santa, Allah ya koyar da mu yadda za mu yi. Wa idha huyyitum bi tahiyya fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Assalamu alaikum kenan. To amma wa kaifa nusalli alaik, ya za mu ma salati? Shi ma sai ya gaya masa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, ya sanya suna na Ibrahim a ciki. To a nan bigiran ne fa muke cewa duk wata salati ko ta duk wani salati ko salatin ya inganta bai kama kafan salatin da annabi ya ce ƙulu ba. Duk yawan salatin, duk tsawon salatin, sai ka ji suna hauka, ai wane ma ya ƙirƙiro salati yayi, wane ma ya ƙirƙiro salati yayi. To da aka ce kai koyi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuma duk wanda ka kirkiro su kace sun yi sun yin nan, ka kawo hadisin Ya zamanto ingantacce. Mun fi so ai kai karan kanka baka musu waɗannan salatayyan da aka kawo na Ibrahimiya, kai da bakin ka ce sun inganta ko? To muna so waɗancan da kake so ka kawo ɗin su ma a zo a ce mana sun inganta, kamar da aka kawo su altafan sunan ɗin nan da sihah ɗin nan, ka kawo mana su a ciki. Waɗannan salatayyan taka kan ba ma ta ita ake yi ba, domin salatul fatihi kan ba ma mai inganci muke so ba, hadisin mai rauni muke so mu. Mun fi so mu gan shi a hadisi mai rauni, saboda dama hadisin ma salatin dama asalinsa mai rauni ne, to bai cancanci ma ya zamanto ya samu inganci ba a ta ɓangaren isnadi. Mun fi so ka kawo mana salatin a hadisi mai rauni, domin na rantse da Allah ba da kawo shi a cikin hadisi ingantacce ba, da ingantaccen isnadi babu. Ka faro tun daga Muwatta, littafin da duk haukanka baka isa ka zo ka ce kaza kaza ka yi surutu a kai ba, tun da dai Muwatta da ɗan waye da ɗan wayen duk su ai sun yi suna karantawa. Kuma shi a garin Madina ya tashi, a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar. Ka ƙarshen sanin Annabi da son Annabi kenan sallallahu alaihi wa sallam. To muna so ka kawo mana wani salati ba mutaccen salatin ka wanda shi bashi da ma inda za a samu ba, sai kawai littafin ku Jawahirul Ma'ani, sai wasu tafan da suka biyo bayansa ba. A'a, salatayyan da kake so ka ce wai wasu sun kirkiro din, sai mu ma tambaya da wa aka ce kai koyi. Kuma yanzu a ɗauka duk sahabbai sun yi salatayyan, sai ga Annabi ya nasa. Yanzu kai in dai ba mahaukaci ba ne, wanne ya kamata ka ɗauka? Ai he ka rasa na Annabi kake lalimo na wani. In dai shi wannan yaron ba mahaukaci ba ne, a ɗauka duk sahabban nan sun yi salatayyansu, sai kuma ga Annabi ya ce ƙulu, don Allah, don Allah me ya kamata ka yi? Haba, na rantse da Allah bana tunanin wani masoyin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai bar salatin Annabi ya ɗauko na wani yayi. Wallahi bana tunanin yana da hankali, sai dai in daman soyayyar a baki ce, kuma daman mu riga mun sani, mu mun san soyayyar ku a baki take, ba wai a zuci take ba. Domin inda soyayyar a baki take, a zuci take, koman ku na annabin kawai kamata ku yi. Wala ba da ku ɗauko Jawahirul Ma'ani ku zo ku sa shi sama da Sahihul Bukhari ba, wala ba za ku yi haka ba. Saboda Sahihul Bukhari, idan kaga Imamul Bukhari kalmarsa a ciki bai wuce ta'aliki ba ne, duk kawai maganganun Annabi ne zalla kawai zuba a ciki, hadisi sama da 4,000 zallan maganan Annabi ya saka. Jawahirul Ma'ani kuma sai ka karanta shafi 10 baka ji maganan Annabi sallama a ciki ba. To da littafin da ya ƙunshi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da littafin da ya ƙunshi maganganun wani, yaushe za ka haɗa su in dai ba hauka ba da iskanci? Duk wannan hadisai ka sa kafa ka shure su ka ce wai salatin wani ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam falala. Kuma in an zo an ce kuna fifita salatul fatiha kan Qur'ani, ku zo kuna cewa a ina ka faɗa? Ko da yake daman shi wannan yaron haka yake, sai fito a cikin midiya fa sai ce wallahi babu, sai a samu ɗan ɗariƙa daga cikin ɗariƙan sai fito sai ya nuna masa gurin. Haka ake masa wannan walakancin. Kawai yaro ya za ta yi karatu a sama. Wai salatin Annabi sallama, wai wani salatin wani, to ko salatin Sayyidina Abubakar ta fi ta Annabi sallama falala? Domin ka san in fa aka ce ga sanan Abubakar yayi salati, ka san fa kawai ba zai fita daga ɗayan biyu ba. Na farko shine in ma annabin ne koya masa, ko ba haka ba ne? In ma kuma yayi tasa sai zamanto Annabi sallama ya tabbatar da abun. To duka dai ba zai fita dai alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin ba. To kaga shi yana daga cikin khalifofin nan ai. To yau inda Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai koya masa Sayyidina Abubakar salati daga shi sai shi, Amma in annabi fito wajen karantarwa su sai ya koyar da wata salatin da ba shi ya koyar da sana Abubakar ba. Dalla, wani salati ne falala cikin su? Wanda ya koyar wa mutane shi fi falala. Domin annabi annabin halittu ne, an turo shi don ya zama shiriya ne ga al'umma, ko ba haka ba ne? Yawwa, za mu iya cewa idan ya koya ma sana Bakar, wani ma malamin sai ce maka kawai khususiyar sana Bakar ce. Amma in annabi ya ce ku ce, to yanzu annabin shi za mu ɗauka, domin wannan salatin shine shiriya, wannan salatin shine shiriya. An samu wani sahabi ya zo wajen annabi sallama, wani bawan Allah ya ce, ni fa ba zan iya karanta Fatiha ba ma, Fatiha ma ba zan iya karanta ta ba. Annabi sallama ya ce, to ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai kai sallanka. Yanzu wannan daga bakin wa ta fito? Daga bakin annabi. Amma da sallama ya zo koya mutane kuma sai ya koya musu alhamdulillahi rabbil alamin, dukkanin mutane. Da wancan da ya koya mutum ɗaya da Fatiha da ya koya ma kowa, wanne ya daka ɗauka kai sallah da ka gani? Da haka wannan yaro an kai lokacin da ya kamata da akwai shari'ar musulunci a kama shi a ringa masa bulala a mai da shi islamiyya ya je koyi karatu. Don wannan yaron mahaukaci ne wallahi, ba ilimi yake bayarwa ba, hauka kawai yake yi wallahi. Kuma mu imanin mu shine duk wanda yake akwai wani salati da falalansa da darajansa yake da daidai da na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wannan mutumi zindiki ne mu a wajenmu, saboda ya kareta ayan alkur'ani cewa shiriya daga annabi ake ɗauka, shiriya daga annabi ake ɗauka, kuma shine kaɗai abin koyinmu. Duk wanda kaga mun yi koyi da shi to yayi koyi da na annabi ne, sai mu yi koyi da nasa. Amma in ya ƙirƙiro nasa daban, to na annabi ya fi nasa. Domin ko a kabari annabi za a tambaye ka man nabiyuka, ko ba za a tambaye ka wani ƙato ba, ba wani ƙaton da za a tambaye ka a cikin kabari game da shi. Kuma ko sallan gawa aka zo salatin annabi ake yi. In ban da iskanci to su dinga salatul fatihi a sallan gawa mana, in zo ta hiya su dinga salatul fatihi, in ban da iskanci. Don haka mu mun yi imani cewa du mai hankali yanzu ya san suwaye masoyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masoyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne wanda suka gamsu da cewa salatin da ya fito daga bakinsa mai tsarki ya fi salatin da ya fito daga bakunan duk mutanen duniya. Duk mutanen duniya, mutanensu da aljaninsu, in sun haɗu suka constructing salati, bai kai ɗaya bisan biliyan na annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren daraja ba, bai kai shi ba. Da haka mu mun yarda da na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda yake son annabi, salatin annabi ya kamata yi. Duk wanda ya salatul fatihi to ya ai maganan shi Dr. Idris Abdulaziz a nan mimbarin yayi, yake cewa matsalan fa ba fa wai na batun wai falalan salati ba ne, a'a, batu ne ake yi na soyayyan shi wanda ya wancan salatin da kuma annabi. Kawai batu ne na soyayya, ba haka ba ne? Yawa, suna so suna maka cewa kawai sun fi son shehunansu ne akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka ɗauko salatayyansu suka fifita akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaikum salam.
Malam yaro ne ya aika ya ce yana ɗan can baya ba zai iya ƙarasowa ba.
Na'am.
Amma isar maka.
Ta.
Ya ce shi wannan yaro da yake cewa salatul fatiha fi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam falala.
Salam. Na'am.
Ya ce to shi ya dawo baya kenan ya ci gyaran iyayensa da suka gabata da suke da fahimtar cewa salatul fatiha ya fi Qur'ani sau 6,000.
Na'am. Na'am.
To ma'ana ya musu gyara kenan, ya ci gyaran su.
Na'am. Babanmu Malam Ya'u ya yi tambaya, duk da yana can baya, yake cewa wannan yaron da yake cewa salatul fatihi ta fi na annabi salama falala, kenan yana so ya ci gyaran iyayensa.
Da su suke ma cewa Salatul Fati ta fi Ƙur'ani sau 6,000, a wata riwaya sau 600,000. Amma dai hala ina ganin ko ba fahimci me ake nufi ba ko? An fahimta? An fahimta? Yawwa. Jamil. Malam, kace mene? Yawwa. Yace saboda ai bayanin salatin ko ma'anonin salatin suna cikin Alƙur'ani ko yadda suke faɗi. To in ko har ma'anonin salatin na cikin Alƙur'ani, to kuma su sun ce salatin ma tafi Ƙur'ani sau 6,000, to yanzu kamar akwai warwaran kai a ciki. Ya akwai warwaran kai. Babu yanda za a yi a ce wannan salatin na cikin Alƙur'ani, wanda Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saukar mana shi a matsayin shari'a, kuma shi littafin ƙarshe, kuma Annabi sallama shi ya zo mana da shi. Zaɓi ne kan zaɓi. Allah ya zaɓi mafificin littafi sama da sauran littafan da aka saukar, kutubu as-samawiyya. Ya zaɓi Annabi sallama ya bashi wannan littafin, wanda har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta bakin Abdullahi dan Mas'ud yake cewa man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Yake cewa wanda ya karanta harafi ɗaya daga littafin Allah, Qur'ani kenan, yana da hasana. Yace kuma hasanan da a ninka ta irin ta zuwa 10. Sai ma ya ba da misali, ya ce la aqulu alif lam mim harf, ba ina nufin wani kace alif lam mim ka faɗi harafi ɗaya ba, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Sai dai idan ka faɗi kace alif lam mim, ka faɗi harufa uku ne, kana da hasana kowane ɗaya irin ta 10, kana da hasana guda nawa? 30 kenan. Kana da hasana 30 kenan. To tsakani da Allah, littafin da aka ce harafi ɗaya kana da hasana 10, yaushe da aka haɗa shi da wani salati wai lima ugulika? To a ɗauka ma ugulikan, to amma ba da ighlaqihi mai futiha da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ma an rufe maka kwakwalwarka kai da zuciyarka, to salatin Annabi sallama ai ta zo ta buɗe. Me yasa ta buɗe? Saboda Annabi sallama ya ce man salla alayya salatan sallallahu bihi asharan, ko wanda ya mun salati ɗaya, sallallahu biha asharan, ko Allah zai mai 10 da wannan guda ɗaya da mun. Allah zai ma salati 10 da guda ɗayan da kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. To menene darajar Salatul Fatihi da tafi salatin Annabi da Allah zai ma 10? Kuma yanzu akwai wanda zai ma salati in sama da wanda Allah zai maka? Idan Allah ya ma salati, dalla wani salati ne kuma waye kuma zai ma salati kai salatin Allah subhanahu wataala? Babu. Hankali ba zai kama ba, hankali ba zai kama ba. Ƙur'ani ba wai wannan salatin wai ya fi ƙur'ani sau dubu kaza. Ka duba hadisin Abu Umama, Annabi sallama yake cewa, riwayan Tirmidhi, yake cewa yuqalu liqari'il Qur'an, za a ce ma mai karanta alqur'ani, ka ji fa, mai karanta alqur'ani, iqra wartaqi, karanta alqur'ani kana samun ɗaukaka, warattil, karera, kama kunta turattil fi dunya, kamar yadda daman kake rerawa a gidan duniya, fa inna manzilataka ila akhiri ayatin taqra'u biha. Yace saboda matsayinka aljanna zai tike ne a daidai ayan da ka tsaya. Me yasa ba kawo wannan Salatul Fatihin ba? Aljanna fa, matakinka aljanna zai tike a ƙarshen ayan da ka karanta na alqur'ani. Littafin da zai baka madaukakin daraja a aljanna, don Allah ya shirya kwatanta shi da wani salati wanda salatin bai zo a cikin qurun al-mufaddala ɗin nan ba. Annabi sallama yake cewa khairun nasi qarni, Mafi alkhairin mutane su ne wanda suka yi zamani a lokacina. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, sai wanda suka biyo bayan su, sai wanda suka biyo bayan su. Na'am, na kama malam ya daga hannu ne ko? Okay. Na'am.
Shi ba ya ce a tambaye su ne yadda na fahimta.
Eh.
Shin yanzu shi ya sassauto ne tunda da iyayensa sun ce Qur'ani?
Eh, salati, eh.
Salatul Fati ta fi Qur'ani.
Yawwa, to yanzu ya sauto ne shi ya dawo kan salati. Yawwa, ba tafi Qur'ani ba. Yawwa, shi tambayan shi baban malam ya'u kenan. Iyayensa sun ce salatin ya fi Qur'ani. To shi kuma yanzu ya zace salatin ya fi salati. To yanzu ya shi ya zamo kenan, ya yi tanazuli ko? Yawa, shi yanzu ya bai je can inda suka je ba kenan. Yanzu yana ganin cewa to ko yana ganin hala sun yi kuskure kenan, yanzu shi ya dan sauko ko ya ci gyaran su. Na'am, shi alaikum salam.
Malam, ni fahimta na.
Na'am.
Ai magabatansu sun riga sun gama rushe Qur'ani game da salatin fati.
Na'am. Na'am.
Aka duba akwai malaman su wanda suke raye a wannan zamanin.
Na'am.
Akwai wani malamin su a Kaduna.
Eh.
Shi da ya fito ma cewa yayi idan aka samu arifi wanda ya shekara dubu sau dubu, wanda zai kange kanshi yana ibada, sai aka samu mutum ya karanta salatin fati su ɗaya, ya ninka wannan arifin lada da falala. Wani kuma a Jos da ya zo sai ya ce shi kuma idan ka karanta salatin fati su ɗaya tana daidai da ka yi yaƙi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sau 600,000. Shi kuma wannan da ya zo, shi yanzu sunnan annabin yake neman ya rushe, tunda su kuma gabatansa sun riga sun abun nan ɗin Kur'ani, shi kuma salatin annabin ne yake so ya rushe ta saboda ya ƙara daga wannan salatin nasu.
Kasa Allah. Wallahi magabata lokacin wannan ɗariƙan ba ta fito ba ne, da yake lokacin shi'a ce kawai. Shi yasa su ganin cewa mafi hatsari daga cikin ƙungiyoyi tawa'if ɗin da ake da su wanda suke jingina kansu zuwa ga musulunci suke ganin kamar shi'a ce. Tabbas shi'a suna da hatsarin gaske, amma wa billahi barnan da 'yan ɗariƙa musamman na Tijjaniya suke yi, na rantse maka da Allah ya wuce iya tunanin mutum. Ya dace a samu arifi ya shekara shekara dubu sau dubu. In fa an ce arifi shine fa wanda ya san hakkin Allah subhanahu wata'ala, yake bauta ma Allah bisa ilimi, yake bautan Allah bisa ilimi. Wai a samu wani ya karanta salatul fatihi sau ɗaya kawai, wai amma wai ya fi shi. Kuma a ce wai in karanta salatul fatihi sau ɗaya wai kamar wai kafi kamar kaya gidan salama sau 600,000. Kaga abun yana maka cewa daman abun dirama ne, kowane darakta da irin nasa salon. Shi yasa sai wanne ya ce maka kaza ne, wanne ce ma kaza ne, wanne ce ma kaza ne. Yanzu ba kaga duk wannan mai maganan fa abin da ke so ya gaya maka, abin da ke so ya gaya maka, yana so ya gaya maka cewa ka bar aikin ibada ka koma salatul fatihi ne kawai. In dai fa ka fahimci mafhumul mukhalafa din magana, to an ce in ka karanta salatul fatihi sau ɗaya ya fi arifi da ya shekara dubu sau dubu. A ji wannan maganar sau ɗaya kawai. Ya da ka yi da hadithin Annabi sallama, wasu mutane suka zo su uku suka musulunta. Imam Abu Dawud ya fi da hadithin. Annabi sallama ya ce wane ne zai ajiye musu, ban da wajen ajiye su. Ɗaya daga cikin sahabbansa ya ce zai ajiye su, ya ajiye su. Aka zo tafiya yaƙi, ɗaya ya tafi yaƙi ya je shahada. Na biyu ma bayan su kwanaki ya tafi yaƙi ya je shahada. Na uku cuta ta kashe shi a gida. Shi wanda ya ajiye su sai mafarki, sai ya ga cewa wanda ya rasu a gidan nan duk ya fi su falala. Ya ce ya haka za ta faru, mutane biyu sun mutu a wajen yaƙi, wannan kuma ya mutu a kan garinsa amma kuma ya fi su falala. Ya zo sama sallama, Annabi sallama ya ce masa to me abin mamaki a ciki?
Ya ce ai duk mutumin da Allah ya raya shi, ya ce ya samu dama, ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, to ai kuwa zai yi rata ma dan uwansa wanda bai samu wannan damar ba. Kaga Annabi sallama sai ya gaya masa kawai wasu kalmomi guda huɗu wanda a wajen Allah sun fi soyuwa. Bai gaya masa wancan salatin, wancan mummunar guban salatin ba. To yanzu kaga yana so ku bar irin wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ka ce kawai koma kana salatul fatihi. Kaga an daga ka daga ibada an kai ka wani abun da baka ma san me matsayinsa ba. Ka gama masa adalci ka ce bid'a. Ka gama adalci kenan ka ce bid'a. Me yasa da zama bid'a? Annabi sallama bai san shi ba, sabai ba sani ba, kuma an zo an ce maka in kai zaka samu lada, kaga an mai da abun ibada, ya zama bid'a. Ka gama adalci kenan ka ce ma wannan salatin bid'a. To yanzu ana so a hana mutane bautan Allah su koma su riƙe salatul fatihi. Abu na farko kenan. Idan kuma ka ɗauko wanda ya ce wai ya fi arifi kenan, idan kuma ka ɗauko wanda ya ce kamar kayi yaƙi da Annabi sallama sau 600, 600,000, yanzu fa yana so ya nuna maka fa duk sahabban nan da suka je Badar aikin banza suka yi. Yanzu akwai wanda zai fi su lada a wajen Allah, shine wanda ya karanta salatul fatihi, wanda ce musu aka yi if'alu ma shi'tum, Allah ya ce fa inni qad ghafartu lakum kawai. Wanda mutum zai laifi, Annabi sallama ya ce faqad shahida badaran, ya faje yaƙin Badar, bai fice ya fa karanta salatul fatihi ba. Kuma fa Annabi sallallahu da fa ya koyar karantar da sahabbansa su, ko ba haka ba ne? Domin cewa yayi babu wani abin da na san cewa zai kai ku aljanna face sanda na gaya muku, babu abin da na san zai kai ku ta face sanda na gaya muku, saboda ku nisanta. To yanzu ga wani abu mai sauƙi da in ka faɗa za ka tafi aljanna, Annabi ya gaya musu ba. Yanzu ana so ai kwandemin yaƙin Annabi sallama. Kaga yanzu wannan makaryacin Annabi sallama yaƙi ya ukan da ya je kusan 300 da wani abu, ya uka da wanda ya je da wanda bai je ba duk ba su kai 600 ba. To shi ya ce sau 600,000. Kaga yanzu ya fi Annabi iyawa, ya fi Annabi iyawa. An je Badar, an je Uhudu, ga Ahzab da aka zo har gida aka tara Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wai duk waɗannan kawai kana cewa ka karanta wannan lima ugulikan, wai yafi waɗancan duk waɗancan yaƙukan wanda yaƙi ne da suka zubar da jinanansu kafin musulunci ya zo mana. Tsakani da Allah, wallahi mu riƙe karantarwan sunna, mu riƙe karantarwan sunna, kuma mu yaƙi wannan bid'ar da shirka, ko Allah ta'ala zai karɓi ayyukanmu ya mana gafara. Idan ba haka ba muka biye mu waɗannan, ba a karantar da sunna, ba a ɗabbaka sunna, sai sun kashe addini murus. Kuma daman burin su kenan wallahi su kashe addinin musulunci. Waɗannan kake kallon su suna so ne su raba mutane da Allah, su haɗa mutane da wasu shehunai. Wallahi suna so su raba mutane da Allah da addinin Allah, su mai da mutane su koma bautan wasu mutane. Allah ya tsare mana imaninmu. Alaikum salam. Ai in kana neman makiyan Annabi na farko, ajin farko, ka samu 'yan ɗariƙan Tijjaniya. Ko ba mu ce dukansu ba, domin akwai wasu wanda sukan fito su faɗi abin da yake sun san cewa ilimi ne, yawa sukan fito su faɗa. Amma duk wanda ya fito irin waɗannan yaron Abul Fasadi, na rantse da Allah, in kana neman maƙiyin Annabi ajin farko, wallahi ka samu irin waɗannan yaran Abul Fasadi. Asalin maƙiyin Annabi ne wannan yaron. Wallahi kafin ka ga maƙiyin Annabi, wallahi kafin wannan, kamar wannan yaron, sai ka sha wahala.
Suna wautar da sauran mutane jahilai akan su nuna musu suna son
Haka ne.
Ka gani?
Su nuna kan cewa na shekunan su shi ne daidai.
Ai abun kenan.
To malam, me ya kawo, wa ya kawo, wa ya tafi da Alƙur'ani?
Annabi sallama.
To kaga suna nema kan cewa Qur'anin ma a kawar da shi gefe, a nuna kan cewa ga abin da ya falala akan Qur'ani. Duk abin da suke yi kenan.
Su fa Qur'ani fa ba a gaban su yake ba.
Ka gani?
Wallahi ka sallah, Qur'ani ma ba a gaban su yake ba kai.
Shi ne kawai.
In kana bibiyan waɗannan maganan waɗannan mutanen, ka san Allah matsayin shehunan su ba yafi matsayin Allah subhanahu wata'ala. Na rantse maka da Allah da ya busa mu a wajen su. To su da suke da wanda ya fi Allah, ina kuma maganan Allah ma? Yaushe ma da yi maganan Allah? Maganansa ai in har akwai wanda ya fi shi, to ba batun maganansa ake yi ba. Ballantana kuma ƙaramin dangansu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Alaikum salam.
Wato malam, maganar sunan kar su lizimta ma kansu ba, wato tuhumar Annabi da ha'inci.
Ai ba wai kada ba, sun lizimta ma kan sun tuhumi Annabi da ha'inci.
Faɗin manzon Allah cewa al-yawma, Allah madaukakin sarki, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. An fa cika addini, duk wata abu mai falala da ni'imar nan an riga an cika. Kuma Annabi sai da ya tambayi sahabbansa a gabainin jama'a cewa ya isar, suka ce ya isar. To sai ga wani kuma ya fito da wani abu kuma yana cewa ya ma fi na Annabi. Anyan mumini ne kuwa?
A kai.
Dan faɗin Allah madaukakin sarki cewa ma kana lil mu'min wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Kaga su wayannan ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce ayi salati, amma kuma sun fito da wani abu da ba zaɓin Annabi ba, da ba hukuncin Allah da manzonsa ba. Kaga wannan akwai tuhumar Annabi ya ɓoye falala.
So ne sosai.
Da ya kamata ya bayyana wa jama'a ya koyi.
Suna tuma na salama da khiyana. Kuma sanda ya gaya masabbansa bayan sauka ayan nan, ala hal ballaghtu, suka ce na'am, na isar. Suka ce ka isar. Yace Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida cewa su ma sun shaida cewa na isar. Kuma duk abin da ya isar musu nan babu wannan salatin a ciki, babu wannan salatin a ciki. Don haka sun tuhumi Annabi sallama da ha'inci, musamman wannan yaron ya tuhumi Annabi sallama da ha'inci. Babu abin da ya fi kyau wanda face shi Annabi ke karantar da al'ummarsa. Duk abin da ya fi kyau shi ke karantarwa. Da haka ko me Annabi sallama ya kaga ya ba ma al'ummarsa, to wannan abin ya fi kyau. To ya ta ce a ware waɗannan ƙurun ɗin almufaddala ɗin ba a karantar da su wannan salatin ba, sai wasu da suka zo daga baya da a karantar da su waɗancan kuma yanzu kenan kana so ka ce ka akasa hadisi Annabi da yake cewa waɗancan alƙarnan sun fi alƙarnan da zo baya alheri. Kenan yanzu ka faɗi ga wani abin da in kai ka fi waɗancan kuma alheri. Kaga wannan ok to arma yana zuwa na ga kaman time ne ba ko? Na me kake cewa?
Allah saka da alheri. Wato malami, abin da nake fahimta da wannan al'amari, malam, yana ga ni bai sa duk wannan tarkace da ake da maganganu da ayyuka, yawanci a cikin wa'ina wanda suke fakewa da sunan san Annabi ake samun irin wannan abubuwa. Sannan kuma da ni za ka san nan irin wannan masu ɓata addini da sunan san addini, ni son zuciya ne ko jahilci ne ke damu ko kuma rashin yin hukunci ne akan su yake sa su irin wannan abubuwa, malam?
Wallahi malam,
Abubuwan ya karasa da ina za ka yi.
Irin wannan abubuwan ko kawai bai wuce ka ɗaga hannu ka ce ka gode ma Allah da ya haɗa ka da malaman sunna ba. Na rantse maka da Allah, kawai godiya da ka yi ma Allah kenan. Allah ne yake son ka, Allah ne yake so na, Allah ne yake son mu gabaki ɗaya, ya kawo mu majalisin sunna har muka fahimci waye Allah, muka fahimci waye Annabi, muka fahimci menene addinin Musulunci. Amma na rantse maka da billahi lazi rahamanu, waɗannan da kake kallo, wallahi ba abin da suke gaba da shi. Su suna ganin wasu suna gaba da sunna ne, ba san kuma suna gaba da Allah da Annabi ba ne gabaki ɗaya, da addinin gabaki ɗaya. Wallahi yasa muke addu'a Allah ya ta'ala ya saka wa malaman mu na sunna da alheri. Wallahi mu dai tun tasowar mu ma ya cewa tunda a nan muka yi wayo, yawa a nan aka koya mana alola, aka koya mana sallah, to sai muke ganin cewa wallahi tallahi Waɗancan yaran karantarwan sunna kawai suka rasa. Wallahi ina ganin karantarwan sunna suka rasa. Wallahi in ba karantarwan sunna suka rasa ba, za ka ga mutum kamar waye, amma yanzu yi maka magana sai gan shi typical mahaukaci. Wallahi sai gan shi kamar waye. Kuma da irin wannan duk zafin kan duka yawanci ayan yi shi, amma karantarwan sunnan in Allah yana son ka ne sai kawo ka, sai ka ringa sauraron karatun sunna. Wallahi mallan rashin karantarwan sunnan ne wallahi, tare da cewa wasu su kuma dama Allah ya rubuta, Allah ya riga a iliminsa na gaibi ya ga ayyukansu cewa kawai mushrikai ne haka, shi yasa ya bar su akan wannan tafarki. Amma ba haka ba, Allah na tuba, abun nan a fili yake. In kai ka ce kai masoyin annabi ne, to ga abin da annabi ya ce ka ce, ina ruwanka da na wani? Ina ruwanka da na wani? Kuma da kana yin wancan ka da baki kai shiru mana, kuma sai ka zo ka ce wai ga wani wanda ya fi na annabi. Yau inda ana shari'ar musulunci, wannan bai kamata a ƙyale shi ba wallahi. Da haka muna kira da babban murya ga duk wanda za ka ga an ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dafa ƙirji ce sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan shugabanni har na ƙasa da su, wallahi su ɗau mataki akan wannan yaron. Wannan lafazin idan suka gamsu da wannan lafazin, na rantse da billahi allazi Rahman, in suka sa dukkan su ko wallahi sai Allah ya musu jarabawa. Wallahi in suka ji sun nutsu da maganan da wannan yaron yayi, sai Allah ta'ala ya musu jarabawa. Saboda duk haukan waɗancan littafansu da suke rubuta ba su a gani ɗin, in sun fito wa'azi ba sa irin haukan da wannan yaron yake yi. Sun bashi kawai a littattafai su ya su yawa, in sun ja gefe su ce suna da wasu alloli banda Allah, su ce suna da wani shehi da yafi Allah yafi annabi, amma sun fito su ce muku ai mu masoya annabi ne. To da haka su masu wayan haka suke. Amma shi wannan wawan yaron yanzu ba ya fara salati ba, to na rantse da Allah wata rana aka yi wasa dai zo ya ce maka wani shehinsa ya mafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma yanzu ai ma abin da ya faɗa kenan, tunda ya ce ga maganan salatin wani ta fi ta annabi kenan, ai shi wannan wani ya fi annabi, ya fi annabi, ya fi annabi. Haka gaskiya muna gode ma Allah da Allah ya azurta mu da waɗannan malamai. Iya rayuwarsu kawai karantarwa suka yi tun ba mu da wayo har yanzu suna kan karantarwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsawaita musu rai mai albarka su ci gaba da karantarwa. Wallahi da rayuwar ire-iren mu mutum biliyan, wallahi gwara rayuwar ire-iren su doktor mutum ɗaya, saboda su da su sa rayuka su bar bautan wasu Allah a koma bautan Allah. Kai kuma already Allah in yi ya riga ya taimake ka fahimci haka, in ka mutu ai kaga hutawa kai. Yanzu da Allah du zai zo ya kashe ire-iren mu biliyan 1 kuma ya sa mun mutu da ingantaccen tauhidi. Amma irin waɗannan malaman Allah ya bar su su ci gaba da farauto ɗaiɗaiku na irin waɗancan wanda aka bar da su. Da Allah wanne ya fi alheri? Gware bar malamai, wallahi tallahi gware bar malamai. Domin ko an barka da aka mutu kai, ko shekara biliyan kai da aka mutu, to ka kwatanta wata rayuwa ce tafi alkhairi, tafi albarka, tafi amfanarwa. Wallahi ni ban taba ji kuma ban taba raya ba, kuma ba na fata wai a ce wai yau na yi tsawon rayuwar da wai ba zan zo in karantar da tauhidin Allah ba, ko kuma wani in ji cewa wai gwara ni na rayu da akan malami na shi ya rayu. Wallahi ni ban taɓa wannan mafarkin ba, wallahi ban taɓa ba, ni tun da nake a rayuwa na ban taɓa ba. Saboda na kwatanta da sallan ma ba yi kake yi ba, amma yau ka zo in baka yi sallan ba ba za ka ji daɗi ba. Tsakanin da Allah nan ba alheri ba ne? Alheri. Salatin ma da baka ma san shi ba, amma yau aka zo akwai ga yanda annabi yake yi kuma ya ce ayi. Ta haka wannan abun alkhairi ne kan alkhairi. Allah ya saka musu alkhairi. Malam kaman kana magana. Alaikum salam.
Lafazin da jahilin yaron ke, Allah ya matse shi, ainihin abin da zukatansu da yake cikin zuciyarsu ne yake fitowa.
Ya fito Haka ne.
Ɗaya daga cikinsu ai ba ma annabi ba, Allah ma bai bari ba. Ya ce ba dan gausu ba, da ilahi ma ba a san shi ba.
Ba dan gausu ba da ilahi ma ba a san shi ba, wal iyazu billah, wal iyazu billah.
Maganar da yake kaga su ba mata manzo Allah ba suke ba. Ya kan Allah suke kai tsaye. Manzo Allah ma ba su shi ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya Allah, ka tsare mana tauhidin mu. Allah ta'ala, ka sa mu mutu muna musulmai. Wanda ba su gane ba, Allah ta'ala ka ganar da su. Amma wannan magana ta yi girma, ba dan gausu ba da Allah ma ba san shi ba. To yanzu yana so ya gaya maka, sai ka tambaye shi, to shi gausun ba aihuwansa aka yi ba kenan? Akwai wanda suka riga shi zuwa duniya kenan, duk ba san Allah ba, sun tafi kenan ba san Allah ba, sai da aka haife shi ya zo duniya kafa ka fara sanin waye Allah. Kuma ina aka haife shi? Kuma da a wasa ma yanzu gausu waye ma ya san shi? Allah ya sauke.
Wata magana ma da ya ce wai idan aka yi addu'a.
Na Yusuf, na kan kana gano ne ko sallah?
Wato wannan magana da ya yi akan salatin Ibrahimiyya, ba shi ya fara yi ba. Akwai wani shehunsu a Ghana yake, ina da shi ma a waya, yake cewa babu lalacacciyan salati Ibrahimiyya.
Inna lillahi.
Wallahi yake faɗa, babu lalataccen salati.
Babu lalataccen salati irin salatul Ibrahimiyya.
Wai salatin baki shine asalin salati. Gashin nan wallahi a waya.
Yanzu kaga da mai hankali ne da sai ya ce to ga littattafai da za ku samu, tunda yana sallah ko yana azumi, yana kaza, yana kaza, yana ba da zakka, yana aikin haji, yana kaza, yana kaza, yana kaza, sai ya buɗo maka duk babukan waɗannan ababen da ya same su ba cikin ƙur'anin Allah ba, ba a cikin hadithan da sallama ba, sai ya buɗo maka cikin tarfansu duk ya kawo maka, saboda mu san cewa eh, su ne allolin da suke bashi shari'a na biyu ko kuma shari'an farko a gare shi. Abin da nake nufi wannan magana da ne, abin da nake nufi shine da yake cewa wannan salatin, salatul fati, ita ce asalin salati, salatul Ibrahimiyya ba komai bace. Abin da nake nufi shine salatul Ibrahimiyya daga bakin annabi take, shi kuma annabi Allah ne ya ce masa ga abin da za a maka salati da shi. To yanzu kaga tun da yana cewa Allah da ya ce a yi ma annabi salati, kuma ya karantar da annabi yadda yake so a yi ma annabin salati, annabi ya ce ga yanda Allah yake so a mun. Dan in ga koma ɗaya riwayar abin da take nufi kenan, riwaya ta Muslim in ban manta ba, an tambaye shi sai ya ja baki ya shiru, har ma suka ce mun yi ɗan da na san da me yasa muka masa magana. Sai daga baya ce ina mai tambayan nan, sai ya ce gani, sai ya ce ku ce. Kaga kenan san da aka masa wahayinta. To yanzu kaga tunda wannan ya ce wancan salatin banza ce, to kaga ya faro daga sama ne ya taho ƙasa. To kaga shi yanzu bai yadda da Allah ba, bai yadda da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ba. Kenan yanzu kaga yana da wani Allahnsa da salatul fati ta zo daga gare shi. Kaga da sai ya faɗi, sai mu san cewa al'ummar annabi dama wannan ba al'ummar annabi fa daban, waɗannan ƴan ɗariƙun fa daban, su fa Allahnsu shehunansu ne. Allahnmu shine abin bautanmu da ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma su allolin shehunansu ne, kuma masu suke bautawa. Wallahi tallahi masu suke bautawa. Amma ba haka ba, in ka zo ka ce salatul Ibrahimiyya ɗin nan kaza, to kai ka yadda ai wanda ya zo da salatul fatihin nan, Annabi sallallahu alaihi ya rasu da shekara kusan 1000 da wani abu aka haife shi. To duk irin su Imam Malik ɗin nan fa kenan su duk ba su yi salati ma annabi ba. Allah ya yi musu umarni amma ba su yi wannan umarnin ba, saboda duk ba su yi salatul fatihi ba. Kuma sun karanta ayan ko ba su karanta ba? Imam Maliki sun karanta wannan ayar. To yanzu duk har suka mutu ba su taɓa yi ma Annabi sallallahu alaihi salati ba, tunda ya ce salatin banza ne. An fara salati ne, an fara ɗabbaka umarnin ayan ne daga zuwan Shehu Tijjani ta hanyar shi Muhammadu Bakari ko yawa, daga nan aka fara salati ma annabi. Amma duk waɗancan shekarun bayan duk ba a taɓa ma Annabi sallama salati ba, saboda salatul Ibrahimiyya salatin shirme ne a wajensa. Allah ya sauwaka. Jama'a, mu daɗa gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta kuma ya ba mu dogewa akan abin da muka fahimta na gaskiya.
Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa wa malamanmu. Ubangiji Allah ta'ala ya tsare mana rayukansu da mutuncinsu. Ubangiji Allah kada ya bar waɗannan 'yan iska su taɓa mana lafiyansu, rayukansu da mutuncinsu. Kuma mu tsaya tsayuwan daka mu tabbatar ko da rayukanmu za su salwanta don kare mutuncin malamanmu, wallahi dole mu yi haka, saboda su su karantar da mu addini. In ba sa nan to shi kenan addinin fa ya samu matsala. Yawa, dan akwai wani, wallahi da barin time ba, na so a ce akwai wanda da na so in yi magana a kansa, wani wanda ya zo yake magana wai ai malaminmu yana yawo da bindiga. Wani ɗan iska, wani ɗan iskan tsoho ko? Yawa, wai malaminmu yana yawo da bindiga. Ha, muna zaune fa aka kashe mana Malam Jafar, muna fa zaune fa aka kashe mana Malam Albani. Kuma har yau da Malam Jafar da Malam Albani nan ba a kamo wanda aka ce an kashe su ba. Sai shi zo ya buɗe wajen security ba dan kansa ba. Ina ce ba dan kansa ba, ka shiga duk inda ake security nan da ka samu security su suke gadi, amma shi wallahi daga shi sai gidansa yake kwana. Ba a zuwa a zo ka ga can security, can security suna tsare gidansa. To ya zo da tafiya, security su riƙe bindiga, ka zo ka ce wa yana yawo da bindiga. Kuma wannan abin da ya buɗe security agency nan fa hukuma ce, a hukumance aka ba shi dama ya buɗe ta. To tun da zai tafi wa'azi, zai tafiya, sun masa rakiya, kuma su an ba su dama, bindigan take da lasin, an ba su dama su riƙe ta. In dai tana da lasin, an ba su dama su riƙe. Tsakani da Allah, yanzu wani shehin ɗariƙa ka taɓa jin an harbe a ƙasan nan? Tun da kake ka taɓa jin an ce yau an sa bindiga an harbe wani shehin ɗariƙa? Duk wanda aka kashe su ahli sunna ake kashewa, duk wanda aka kashe. Kuma yanzu shi malam ɗin ba zai bi tafarki ko hanyar da zai samu abin da zai kare kansa ba. Yanzu ba ma malam ba, kai ma dokan ƙasa ba ta baka dama kare kanka ba? Ta baka dama kare kanka. Shari'ar musulunci uwa uba ita ce kare kanka. Amma ya zo yana ta wasu maganganu, yana so ya nuna cewa kaza kaza. Daman su abin da suke kenan, suna su hada, sai su hada ahli sunna fada da gwamnati, saboda sun san ba su dalili da hujja, sai su hada ahli sunna fada da gwamnati. Wanda a mulkin da irin su waɗannan malaman wanda suke lura su ba ake ba su. Lokacin Isa Yuguda, lokacin mulkin Goodluck, duk malaman sunnan da yake an san su ake nema, wallahi tallahi duk an babba su wanda suke lura da su, jami'an tsaro. Yanzu ne aka zo aka janye, amma duk an babba su. Kuma mu yanzu in akwai wanda ya kamata a bashi security tsakani da Allah, akwai kamar shi maladis. Akan me aka kashe waɗancan? Akan tauhidi, akan tauhidi aka kashe su. Malam Jafar Allah ya masa rahama, Malam Albani Allah ya masa rahama, Malam Umar Dan Meshiya Allah ya masa rahama, duk waɗannan akan tauhidi aka kashe su. To yanzu Allah, in an tambaye ka waye shugaban tauhidi a yanzu, waye kake, waye ka faɗa? Shi ka faɗa. Kaga kenan yanzu dukkan idan su yana kansa ne. Wanda inda adalci ne ake so a yi kuma ana son zaman lafiya, kamar yadda su waɗancan aka ga an kashe su, kamata yi shi yanzu a bashi wanda za su ringa lura da lafiyan, saboda an san cewa waɗannan mutanen wanda zai ce a bar bautan wani Allah a kuma bautan Allah shi suka fi tsana. Ba malamin su ɗaya ka taɓa jin an kashe, wallahi babu. Amma malamanmu uku ruk aka sa bindiga aka kashe su. Da haka duk wanda yake da wata manufa na ya ga ya kawo ƙarshen rayuwar malaminmu da sauran malaman sunnanmu, Ubangiji Allah ta'ala ya kashe mana shi. Allah ta'ala ya kashe mana shi. Kuma Allah ya cusa masa bakin ciki ta yadda malamanmu nan da su isar da saƙon Allah da saƙon tauhidi mutane su fahimta, ta yadda za a waye gari ya zamanto ba abotan kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna roƙon Allah ta'ala, matuƙar wannan tafarki da muke kai shine daidai, to Allah ta'ala ya sa sauran mutane wanda zuciyarsu akwai kyakkyawan fahimta, Allah ya ganar da su.
Wanda kuma daman burin su batar ne, Ubangiji Allah ya sa su karan kansu kada ma su iya gamsar da kansu, ballantana ma su gamsar da wani. Domin akwai batan da zaka ji kai a karan kanka san ba daidai kake ba, to Allah ya sa su karan kansu kada su gamsu da abin da suke kai, ballantana ma su gamsar da wani. Allah ya kare mana malaman mu. Da mu tsaya a nan gurin saboda lokaci. Ali Yusuf, time fa yayi.
Shi wannan tsohon da ya yi magana, wai ina so a sanar da shi ne lokacin da aka kashe Malam Jafar, ni dai a iya sani da duk Najeriya, malam ne malami kaɗai wanda gwamnati ta bashi bodyguard security wanda yake bin shi duk inda zai je da bindiga, saboda lura da ana ganin kamar shi ne next target ɗin.
Ai ba ana gani ba ne, daman shine next. Watan shi fa Allah ne fa kawai kare rayuwarsa isa zuwa yanzu. Wallahi tallahi, Allah ya ce duk wani malamin sunna, Allah ya kare mana rayuwarsa, Allah ya tsare mana mutuncinsu da rayuwarsu. Za mu tsaya nan gurin insha Allah ta'ala. Sati mai zuwa malam zai ci gaba da karatu. Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ta'ala ya bashi lafiya. Wannan fitina da muke cikinta, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen ta. Ubangiji Allah ta'ala ya mana zaɓin alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.